Babu wani mai yi mu a wajen mu sai Allah. Allah muka yadda yake yi. Duk wani wanda yake takama wane ne shi, kaskantacce ne shi a wajen Allah. Allah ne kaɗai yake yi, kuma Allah ne kaɗai yake da garanti da zai iya baka cewa rayuwarka za ta iya kaiwa gobe ko jibi ko gata. Duk lissafin da za ka yi, akwai wanda ranka yake hannunsa, shi yake juyawa. Sai mu ga ta ƙarshen lissafi. In ka lissafo, shi kuma ya yi nasa lissafin, sai a ga lissafin wani. Ban san na magana akan abin da shi jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, domin har yanzu mu a wajen mu uba ne shi, kuma muna girmama shi ƙwarai da gaske. Kuma bisa tarbiyya da muke da ita, musamman ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba mu yarda mu ci mutuncin wani babba ba, ko mu gaya masa magana, ko mu mayar masa da martani, saboda shugaba ne shi. Kuma ba yau ba, har gobe har jibi, kamar yadda jagora wanda yake na wannan gwamnati, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, yake ta yin tambihi, yake jan hankalinmu, yake mana tunatarwa cewa jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso uba ne, kaka ne shi, kuma har yanzu yana da ƙima da daraja da mutunci a idonmu, kuma ba za mu taɓa samun kanmu ko mu yarda mu samu kanmu a cikin mutanen da za mu iya yi masa wani abu na ɓatanci ba. Kullum ba za mu gushe ba muna yaba masa, muna gode masa irin rawa da ya taka da gudunmawa da ya bayar wajen samar da wannan gwamnati mai albarka. Duk da wasu daga cikin mutane sukan manta cewa shi zaɓe ba 'yan jam'iyya ba ne kawai suke yin zaɓe, al'ummar gari ne suke haɗuwa suke zaɓe bisa doron wata jam'iyya. Jam'iyyu dandamali ne kawai wanda za a iya amfani da su wajen tsayawa takara, amma zaɓe al'ummar gari ne, da wanda yake jam'iyya da wanda baya jam'iyya, da wanda yake ra'ayin siyasa da wanda baya ra'ayin siyasa. A ranar zaɓe akan ja hankalin mutane 'yan ƙasa su fito su yi zaɓe, musamman la'akari da ɗabi'u da kyawawa. A lokacin da mafi yawancin lokuta jam'iyyu suke tsaye da 'yan takara don a zaɓe su, ba a cika magana akan ma manufofin jam'iyya ba, an fi magana akan halayya na shi ɗan takarar. Waye shi? Me nasabarsa? Menene tarihinsa? Menene wato abu na karatunsa da yayi, mataki na karatunsa, matakin gogewarsa? Mafi yawanci za ka ji ana talla da wannan cewa gogagge ne shi, ya yi aiki iri kaza, ya goge, yana da ƙwarewa iri kaza, kuma ga daga gidan da ya fito, yana da mutunci. Ba cewa ake jam'iyya ga daga gidan da ta fito ba, shi ɗan takara ake cewa ga daga gidan da ya fito, ga irin tarbiyyar da yake da ita, ga irin gogewar da yake da ita, ga irin matakin karatu da yake da shi, ga irin mu'amalarsa, kyakkyawan mu'amala da aka san shi da ita.
Kana so ka ce barin jam'iyyar NNPP da yake nan ba butulci ba ne, kawai wani lissafin siyasa ne?
Ga irin jajircewa. Barin jam'iyya ba butulci ba ne, kuma Alhaji Abba Kabiru Yusuf shine dai wannan Abba Gida Gidan da aka sani, shine dai wanda tun farko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya aminta da shi, ya yarda cewa a dukkanin mutanen da suke tare da shi tun daga shekara ta 2019 babu wani nagartacce, amintacce, wanda yake da biyayya, wanda yake da amana, wanda yake da nutsuwa, wanda al'umma za su karɓa fiye da shi a duk jerin mutanen da suke kewaye da shi a wani lokacin. Ai ba ka yin tallan abin da ba zai siyu ba. Shi sa ka ji mutane sukan ce Allah ya raba mu da tallan turmi.
Amma kwamishina, wasu na bayanin cewar kusan al'ummar jihar Kano haɗuwa suka yi rankwatakwaf suka nuna cewar ba sa yin jam'iyyar APC, kuma dukkan alamu a yanzu ya nuna cewar gwamna nan ya hara. Ba kwa ganin akwai tarin ƙalubale kuwa?
Wato mutane da yawa abin da muke da buƙatar mu ja hankalinsu a kai shine jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce wanda za ka iya cewa jam'iyyar shaiɗanci. Jam'iyya suna ce, ba ta da alaƙa da abin da yake kyakkyawa ko rashin kyakkyawa.
Ya danganta da mutanen da suke jagorantar ta. Mutanen arziki ne, ba mutanen arziki ba ne. Wannan shi ne fa kawai jam'iyya. Jam'iyya ko a Maka aka ƙirƙire ta, aka sa mata suna, idan ta haɗu da mutane da suke marasa kirki, za su iya yin duk abubuwa wanda yake mara kyau, wanda kuma mutane za su iya tsana. Kaga dai mu a wajenmu babu gari da ya fi Maka Madina a wajenmu mu a matsayinmu na musulmi. Saboda haka ko daga can ka ɗauko jam'iyya ka zo da ita, in dai mutane ne wanda suke ba masu kirki ba aka ba jam'iyyar su jagorance ta, za ta iya zama jam'iyyar banza domin mutanen da suke jagorantar ta ba mutanen kirki ba ne. Amma ba jam'iyyar ba ce. Kuma abin da ake yawan magana ɗin nan batu ne wanda yake ina yawan faɗe cewa na lissafi na siyasa ne. Shi kuwa lissafi na siyasa ya sha bamban da wanda yake ɗan kallo da kuma wanda yake taka ƙwallon.
Amma me matsalar NNPP da kuke cewa?
Matsalar NNPP ai kowa ya sani, jam'iyya ce wadda take cikin rikici sama da wajen shekara ɗaya da wani abu. Mu duba Allah. Wannan jam'iyyar ita ce fa jam'iyyar da bayan rikicin ma da take ciki, har rikicin ya shafi mai girma gwamna, har aka ce an dakatar da shi tsawon wani lokaci. Bai fi sati 3 baya ba fa suka ce sun ɗauke wannan dakatarwa da suka yi masa. Gwamna guda kuma shi
Amma kun yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar kuma kun samu har kujera a jihar Kano.
Ai batun da ake wannan daban, wancan kuma rikicin na jam'iyya daban, wanda shi kaɗai dalili ne a tsari na gudanar da jam'iyya da zai iya baka dama in kana so ka fita daga ita. Duk jam'iyyar da take da akwai rikici, musamman na shugabanci. Wannan jam'iyyar jam'iyya ce da take da rikici. Akwai fuska na shi jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yake jagoranta. Akwai fuska na wanda asalin wanda ya samar da jam'iyyar shine Mr. Boniface yake jagoranta, da akwai shugabancinsa nasa na daban wanda ya da shi. Kuma tuni su a tsarinsu a jam'iyyarsu, a matsayinsu na waɗanda su ne suka samar da jam'iyyar kuma suka ba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora ya takara a kanta bayan ya nemi alfarma daga wajensu cewa su bashi, su suka ce ba su yarda da cewa mu a cikin jam'iyyar muke ba. Jam'iyyar su can ita ce, kuma hasali jam'iyyar nan jam'iyya ce da take da alamu na kayan marmari, irin abubuwa na kayan marmari su ne alamunta. Daga bisani aka canja abin da ake cewa logo ya koma littafi da alƙalami, wanda su kuma ba su yarda da wannan ba, kuma su suka samar da jam'iyyar tun asali.
To amma ita APC da kuke hari a yanzu, kuna ganin zama da ku da wanda suke ciki zai yi kyau kuwa?
Malam, an gaya maka APC ake hari ko ba APC ake hari ba? Ka jira mana tukuna a haihu. An dai ce an fita daga jam'iyyar NNPP da ake rikici, ake rigima. Yanzu kuma ana nazari ina za a koma. Wannan fa shine tsari.
Wai ai an ga gwamna ya gana da shugaba Bola Tinubu kusan hasashe ya riga ya yi.
ba shugaban ƙasar Waye zai hana shugaban ƙasa ya gana da gwamnansa? Jihohi 36 ake da su a Najeriya. Gwamna Abba Kabiru Yusuf yana daga cikin jiha guda ɗaya, Kano, wadda ita ce kusan mafi daraja a cikin jihohin Najeriya, mafi girma, mafi kuma tasiri a dukkanin jihohi. Ba wata jiha ba ce daga Nijar ko daga Kamaru. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Abba Kabiru Yusuf ne. Kuma ya yarda Ali Abba Kabiru Yusuf shine gwamna na jihar Kano. Saboda haka yana da haƙƙi ya gana da shi. Ai jiha ce ita ma, kuma in ka shiga cikin kundin tsarin mulki za ka ga an saka Kano a cikin jerin jihohi guda 36 da ake da su. So ba wasu mutane ba ne na yanki da suka yi gudun hijira suka duba zai a ce ba za mu gana ba. Ko ni na a matsayina ɗan Najeriya ina da yanci, zan iya neman in gana da shugaban ƙasa na, ai shugaban ƙasa na ne, ina da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kaina. Saboda haka wannan wani abu ne daban. Amma batun da ake shi ne na mutane su dinga tunanin gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi abin da ake cewa butulci. Wannan kalmar wanda suke faɗar ta ma ba su san mecece ba kalmar ba. Dalili, a tsari na lissafi na siyasa babu butulci. Kuma shi lissafi na siyasa ga shugaba da yake tsayayye kuma shugaba mai hankali yana yi ne bisa buƙata na al'ummarsa. Kuma kowa ya san gwamna Kabiru ina kake hidima al'ummar Kano, me kake tunani hidima al'ummar Kano, Me kake sa ran kai hidima al'ummar Kano? Me tunaninka hidima? Komai nasa hidima al'ummar Kano. Saboda haka shi ne yake tuƙi a mota, shi ne stiyari yake hannunsa. Ba wanda zai gaya mar me yake ciki a abin da ya shafi harkar Kano. Ya fi kowa ilimin sanin me Kano take ciki, kowa ya kai. Kana matsayin uba, kana matsayin kakansa, sai dai ka zama ka bashi shawara, amma abin da yake gani ba ka gani. Shi ne shugaba. Abin da jami'an tsaro suke haska masa ba za su haska maka ba. Abin da al'umma za su kira su gaya masa ba za su gaya maka ba. Domin kai baka a matsayin da za su yi irin wannan maganar da kai shi ne za su yi. Nauyin al'umma a kansa yake. Wannan bawa Allah duk musifin da ya sha cikin wannan shekara biyun da wajen rabi, su waye suka fito suka ce yau suna tausaya mai girma gwamna masifin da yake ciki, mu yi gangami mu tafi wajen shugaban ƙasa mu zaune masa sai ya yi maganin
To ai wai ba kwa bayani filla filla mutane su gane me wani masifu ne wai.
Yanzu duk wanda yake a jihar Kano bai san abubuwan da muka keto ba, bai san abubuwan da Abba Kabiru Yusuf ya keto ba tsakani da Allah, ba san rigingimu kala kala ba da ya keto. Idan banda wannan bawan Allah yana da nutsuwa, yana da kuma wato tawakkali da miƙa al'amuransa ga Ubangiji, in wani ne yake a matsayin da yake, ai da tuni ya hau bola. Domin ka kalli matsalolin da ake kullawa, ka kalli shakiyanci da wasu suke kullawa, kar a bar Kanan ta zauna lafiya, kar a bar ma shi gamnan yayi abin da ya kamata. Amma duba ayyukan da yau ana magana ayyuka da yayi, yayi ayyukan da ba gwamnan da zai ɗaga hannu a Najeriya ya ce ya fi shi aiki a Najeriya, babu. Ba ta inda za ka same shi da kuskure, kowane fuskoki na al'umma ba inda bai taɓa ba. Kowace fuska in ka ɗauka, in ka zo Kano sai ka ɗauka a nan kaɗai ake mulki kawai. Kuma bawan Allah nan abin da ake magana butulci shine ka ci amanar mutane. Shi kuwa cin amana yana da nasaba na abin da ya kamata ka yi ba kai ba, ko kuma kun kulla wani abu za a yi kaza ka ƙi, ko kuma ga yarjejeniyar da kuka yi da mutum ka saba. Dukkan waɗannan abubuwan ba wanda duk suke magana na ƙalubalance su, mutum ya fito da abu guda ɗaya wanda jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa gaya wa Abba Kabiru Yusuf kar kai kaza yayi, ko kuma ya ba shi shawarar kaza za a yi, ya ƙi ɗaukan wannan shawara. A gaya ma duk abin da ake gudanarwa a wannan gwamnatin, mai girma gwamna yana shawara da jagora, ba wani abu da yake yi da
Amma yanzu gashi yayi kukan cewa zai ɗauke tandun gaba ɗaya ya kai wa Ganduje.
Ai ba ma a mutanen da suke wai ake magana za a ɗauke a kai su, 'yan Nijar ne ko 'yan Kamaru ko 'yan Chad ne? 'Yan Kano ne ba. Kuma maganar da muke yi magana ce ta muna buƙatar kowa a wannan tsarin, kowa ya zo ya bada gudunmawar da zai bayar. Yanzu ka kalli irin bawan Allah irin wannan Ababuci, saboda kyakkyawar alaƙa da yake tsakaninsa da mai girma gwamna Ali Abba Kabiru Yusuf, ka kalli ayyuka manya-manya guda biyu da ya kawo Kano, da aiki da ya mana sanadiyyar na wajen biliyan 47 ya sa a kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya ake yin sa na wuju-wuju, aikin da ya shafa shekara 10 an kasa yin sa, yau gashi nan ana yi. Akwai babban ɗaki na taro na duniya da ake in ka bi hanyar Rijiyar Gwangwan. Wannan bawan Allah shi ya kawo wannan aikin, kuma sai da suka yi shawara da mai girma gwamna. Idan kana da irin wayannan mutanen da suke a gwamnatin tarayya da za su iya yadda su haɗa alaƙa ko su haɗa hulɗa da gwamnatin a kawo abubuwa na ci gaba, zuwa yanzu me kake tsammanin Kano za ta zama idan da irin ke yi wa Kano zagon ƙasa kan abubuwa? Bawan Allah nan duk abin da zai yana yi. Kuma jam'iyya ba wata jam'iyya wanda aka rubuta a goshi cewa ga jam'iyyar da za a yi. Kuma hasali ma ni abin da nake ta ma magana kai, ina jam'iyyar take? Babu jam'iyyar NPP ba, babu ita.
Kaman ya ba ita kuma?
Wallahi babu jam'iyyar nan, wallahi tallahi babu jam'iyyar. Magana ta gaskiya, duk wanda zai gaya ma tsakani da Allah ya san babu jam'iyyar nan, babu wadda muke kai, wallahi babu ita. Kawai dai tafiya ake yi a haka, ana ta rarrafe rarrafe, ana ta, amma wallahi babu jam'iyya. Jam'iyya ta su Mr. Boniface ce, sun karɓe jam'iyyar su, tasu ce dama a wajen su kuma aka aro jam'iyyar nan aka yi takara. Kuma sun karɓe jam'iyyar su, sun ce ba su yarda da mu ba. Su yanzu har hasali cewa suka yi suka dakatar. Idan muna da kima da mutuntaka a idan su, gwamna guda wanda shi kaɗai ne Dan wannan jam'iyyar ku ce kun dakatar, idan banda girman rigimar ya kai girma. Kaga girman rigima ya kai girma. Wata gudunmawa ce mai girma gwamna bai bawa ita wannan NNPP ɗin ba? Shi kaɗai ne gwamna ba a Najeriya na wannan jam'iyyar, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal. Kuma ka hararo irin hidindimu da walhalu da matsayinsa na gwamna da ƙaunar jam'iyyar zai. Duk
A ƙarshe, kwamishina, kuna ganin aikace-aikacen da kuka yi, in kuka yi tawassali kaɗai al'ummar jihar Kano za su ƙara ara muku dama, ko da kuwa wani ɓangaren sun samu wani ƙwaƙƙwaran ɗan takara haka?
To kaga dai ni yanzu na ban san gaibu ba, amma dai daga wajen mutanen da duk nake gani yanzu 'yan siyasa wa'yanda duk gaba ɗaya suke harin wai kujerar gwamna. Wallahi ba dan ina cikin gwamnati ba, ba wanda yake tsaran Abba, babu a ciki.
A Kano?
Ko ta fuska, wallahi na tambaye ka, ɗan siyasa ne, ga mutum guda ɗaya tsaransa wanda kake ganin yake da ɗabi'u da halaye da karɓuwa.